Ko mace ta gari ai nazari ake ai tun daga halaye da sauransu ake bi. Yanzu akwai yarinya misali, an aike ta, ba a je a kai amarya ba, an zara zare a basu da abawa. Matan da suka kai amarya kuma za suna kama kama, don Allah bawan Allah mai da ni gida. Kowace ta dawo wujiga wujiga. Ba haka ake ba. Yanda aka kai su haka za a dada su, a girmama su, kuma ka ai tafiya akan hanya a saba wa dokokin hanya, ba a yin wannan. To abin da ake so a yi kenan. Ita ko mace ta gari ai nazari ake ai tun daga halaye da sauransu ake bi. Yanzu akwai yarinya misali, an aike ta, aka ce ta je ta siyo kaza. Da ta je kantin sai ta tarar babu, sai ta wuce ta tafi wani gurin, ta je ta bincika, nan ma sai aka ce babu. Sai ta sake bari ta tafi wani gurin ta bincika, sai ta samu. Sannan sai ta dawo gida, sai ta ce inda aka aike ni kantin wane ba a samu ba, da ba a samu ba kuma sai na tafi kantin wane, nan ma ba a samu ba. Daga nan na tafi na wane sai aka samu. Saboda kar in da in ce babu, me amfani na? To kaga wannan ta gari ce. Amma wace kawai da naje tana zuwa guri ɗaya babu, ta dawo ta ce babu, ce ta ko ai ko tawara ko tawaraye, ba ruwanta. Ba za ta iya dukan jikinta ɗanyen kara saboda iyayenta ba. Saboda haka mijinta ma ba za ta. Kana da macen da duk abin da ya taso na maslaha sai ta tabbatar ta, sai ta ga tunkwar uwar daka za ta warware maka. To mace ce wannan. Haka ake. Sannan wadda aka wayi gari tana da kunya, tana da kawaici. Ana iya gane mace ta gari da wannan. Sannan sanin ya kamata a samu wannan. Da to ga sanin ya kamata ga kawaici. Shi yasa mafi yawa zantuttuka da ake ma ai ba kawai zancen jin daɗi ba ne, ai sanin hali ne. Ana tattaunawa da ita a jin tana da mita, to ka san da wannan, ka aure ta, to kai haƙuri da ita haka. In mai rigingintacciyar fahimta ce, ka zo da abu ga inda yake sai ta yi wani gurin daban, sai ka sha wahala kafin ka daɗe ta gane. To ka san wace za ka aura, sai ka yi haƙuri. In an zauna sai ka dinga kakkafa sata akan wannan. Wata kuma mai roƙe-roƙe ce, don ka san wannan haka za ka aure ta, sai ka yi haƙuri da ita. Ta kuma ba ta da wannan. To dai abubuwa iri-iri. Wata kuma za ka tarar in an zo almubazzara ce, bai ɗebo min ruwa duk da yanzu zamanin fiya wata ne ko, amma da a kwano sai ga murfin kwanon yana yawo a kai saboda cika. To sai ka shirya. In ta zo da ruwan a gida, ta zo maka a gindin kwano, ka san mai ƙwauro ce. To na ko sai ka gode wa Allah ko? Ai mace an fi son mai ƙwauro ai. Mai ƙwauro an fi son ta. Saboda ba za ta yi maka almubazzaranci ba. Waccan ka abin kwana 30, a kwana 10 za ta karar da shi. Kuma ka yanda za ka yi. Ka gani? Amma wacce take da ƙwauro, in ka zo sai ta cancana, ta cancana, ta cancana, sai ka kana ca ƙara ba komai. Shi ne. Haka ake.
Kamar irin waɗannan amaren da suke cewa sai an sai baki za su yi magana, me amfanin sayan bakin kai da matarka ba za ka yi magana ba?
Wannan na ce maka al'ada ce ai. So da haka sai ka sayi bakin mana, sai ka samu abin da ake saye sai a bayar, shi kenan. Sai ta buɗe bakin ta yi magana. Ai haka ake ba to kake faranta mata rai ba. Ƙwarai kuwa, a lokacin ai sarauniya ce. Eh, sarauniya ce ai. Sai ka yi ƙoƙari ka sayi bakin, shi kenan an gama. Eh, ka san shi aure ba a son wanda da yake neman aure ba a son ƙwauro a cikinsa. Wani alal mukarama kan ban girma ake gina shi. Kar mutum ya zo ya dinga a ce ka kaza yana ki. A'a, ba abu mai arzikinsa. Duk abin da ka sani ba wanda ya kai arzikin aure. Domin mutum ake samu, mutanen kuma akan samu malamai.
Akan samu attajirai, akan samu shugabanni, akan samu manyan sojoji. Duk wani wanda ka sani na rayuwa daga gidan aure ya fito. Garu wallahi dukkan shugabanninmu annabi alaihi daga gidan aure suka fito. To da ka ba abin da ya fi shi alheri da albarka. Yasa ba koro a cikin sa, ce kawo kaza, ce gashi. Kawo kai san aka zo da daurin aure, in an ba da sadaki zai ce ina na malami. Kakka tsaya kana wani ja, ɗauko ka bayar mankas. Eh, ce ina na mai gari, sai ce gashi. Ina na sarkin sauri, sai ka ce gashi. Ina na nema da ada'a, sai ka ce gashi. Amma dinga ne abin nan duk ka bayar. Saboda abu ne mai arziki mai albarka, ba a son kai koro a cikinsa. Haka ake. Eh, shi ne. Saboda haka kaga sayan baki ba komai, ko sai abubuwan masu yawa a kai mata. Shi kenan. Amin. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.